Saratu, sai fa kin yi haƙuri da ni yau. Kin san ba aiki mai wahala irin aikin karɓan haraji. Jiya ne muka je ƙofar gidan wani mutum za mu karɓa haraji, mutanen gidan suka fita da gudu. Da kyar muka dafa uku. To shine na ɗan nan agudi na ɗin nan ya goce.
Allah sarki.
Wato insha Allah.
A'a, me zan gani haka kuma? Wannan cin amana ne. An ja ritsa na a shago na in biya a haraji, kuma nan an zo za a karɓe min haraji.
Tsoho.
Duka bi za ka min kenan, ka karɓe min haraji kuma ka zo ka raba ni da wacce zan aura? Saratin.
Wakili ka tara fara. Wakili ne fa?
To ni zuwa na nawa nan?
Kun ji mun tsoho, me zan yi da kai? Tsofai tsofai da kai. Mata uku.
Kamar yaya?
Yanzu kai tsoho a ɗauri kashi ko kuma a ɓata igiya. Shekarun ka nawa ta aure ka ko kuma ta zaman ta kaba?
Kamar ya zaman ta kaba, tsufa shine mutuwa, ko yawan shekaru shine mutuwa, ko rashin lafiya shine mutuwa.
San zuciya kenan kai. San zuciya da ya kawo ka.
Zan rufe ƙofa ne.
Yawwa.
To an buɗe ƙofar.
Lafiya dai na ga kwar gidan na kama na rabon taki.
Baba ina kwana.
A ranka ya daɗe. Allah ya taimaki wakili.
Eh, Eh, abun abu.
Allah ya ƙara maka lafiya. Lafiya dai?
Eh, lafiyar kenan.
Allah ya sa fa ba zuwa cika jangwalo rigima ba. Kar fa ki zama yar kuka mai janyo uwa jifa.
Wannan laifin ta ɗaya da ta girma ta isa aure a wurina.
To.
Sai na ji ina santa.
Kaga magana ta zo daidai kenan.
Yawwa.
Eh, to taka ce ta kawo ka kenan. Shi ma tashi ce.
Ni wannan jiƙaƙƙiya ce, ai ni ba na zo mun gama magana da kai ba ta magana sa zan rufe ƙofa da ita ta huɗu.
Eh, ƙwarai. Wannan gaskiya.
Mun yi maganan nan kuma sai na ga wannan bawan Allah za a nuna ƙarfin mulki.
Yanzu da ta taƙaice. Ranka ya daɗe, meye dalilin da i kawo ka kwar gidan nan? Kai ma ka gaya mun.
Yawwa. To dalilin zuwa na ƙofar gidan nan shine ni ina son Saratu yar wajenka.
To.
Ba dan ko ba saboda in ɗauke muku haraji na rayuwa na yau da kullum da kuma haraji na aure.
To. To wannan magana na ji daɗin ta. Ka kuma so samun gurin da yake min shegen ƙaiƙayi.
Ni kuma baba magana ta guda ɗaya ce.
To.
Alƙawari.
Kaya ne.
Aka yi alƙawari, a yi ƙoƙari a cika alƙawari domin shi alƙawari kayan Allah ne.
Ba wai magana ce ta na yi alƙawari ba.
To.
Ka san alƙawari kaya ne.
Haka ne.
Da ka riga ka ɗauka tiri-tiri kake ka samu kaga ka sauƙi.
Haka ne, gaskiya ne.
To amma ni a tarihin gidan nan ko kuma a tarihi na ni kaina.
Na'am.
Ba na yi wa ƴata auren dole. Sarakuna da malamai suna ta jan kunne an daina auren dole. To wannan shine dalili. Ke ki zaɓa, zaɓi ki darje kawai. Wa kike so a cikin su? Wannan wakili, to kin hutar da ni biyan haraji akan lokaci. Kin yi zaɓe irin zaɓin da nake so.
Yayi daidai.
Eh, ai wannan haraji da kike wannan haraji da shi muke kwana da shi muke tashi.
Yawwa.
An gama ranka
To ba ku.
Ai a ƙaramin mutum ne kai.
A ƙarami ne.
In gama shan wahala.
Daman can ɗan ƙarami ne ni, ɗan ƙarami ɗan da kurkushi. In ka yi tunanin cewar ina da wata kima ba da ita sai a gidana.
A tuna da alƙawari.
Ka san wani lokacin rikicewar damuna da dambarwawa da take hawa kan mutum ta yi masa nauyi. Sai yi watsi da alƙawari. Nawa. Sawun giwa ne ita ke na raƙuma.
Kwarai kuwa.
Eh, ina kike yar baba?
Gani.
Idan kin tashi shigowa, ki je nan gurin Safiyani mai shayi. Ki ce yanda isa ba da Allah idan ko min kwai sa musu magi.
To ba kuɗin fa.
Eh, idan ku ye?
Kuɗin fa.
A? Ai da mun karɓa nake san ranar Litinin haɗan bashi.
Ka kwantar da hankalinka, bana zabi sun yi kwai. Harajin zabi ma kaɗai ya ishe ka.
Ka ga zabuwa da kaza ba sai maulidi ba. Allah ya ka to kin ga fa dalili fa. Ka ga fa abin da nake so fa.
Kullum zaka ci zabi.
Allah ya taimaki wakili. Ƙara maka lafiya.
Oh.
Nan zaki matso.
Ga hanya ko
Nan zaki matso wani kallabin ki kamar ana figar kaji.
Ga hanya nan mu ko kuma mu je ka
Kai banda kai ma rainin wayo tsoho da kai matan ka uku. Allah kiyaye, me zan yi da kai?
Ba abin da zaki da ni.